Littafin ɗaurin ɓoye kashi na ƙarshe. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ga mu cikin littafinmu mai taken ɗaurin ɓoye kashi na ƙarshe. Duk yadda ka ɗauke ta a haka take zuwa maka, mafitar ka ƙwaya ɗaya ce: ka bi Allah, ka bi manzansa, ka bi dokokinsa. A littafi da ya gabata inda muka kwana kenan, a halin yanzu cikin na ƙarshen za mu ci gaba da labarin ɗin, wanda ya samu rubutowa daga Safiya Abdullahi Musa Huguma. Ni ko ɗan Hamza na karanto muku shi nake cewa ai sauraro lafiya. Wannan takaitacce kenan daga cikin littafinmu mai taken ɗaurin ɓoye kashi na 44. Haka zalika kuma kashi na ƙarshe wadda ya samu rubutowa daga Safiya Abdullahi Musa Huguma. To a gurguje dai ba tare da ɓata lokaci ba. Bayan shekara 12, da misalin ƙarfe 11 na safiya, jirgin da ke ɗauke da iyalan Muhammad Khalifa Sa'id Mai Goro ya sauka a tashan filin sauka da tashi na jiragen sama wadda ke garin Kano na Malam Aminu Kano. Kyakkyawar yarinya ce yar kimanin shekara 13 take riƙe da hannun wani ƙaramin yaro ɗan kimanin shekara 5. Bayanta kuma wata matashiyar mata ce na hango ta kyakkyawa da ita fara tas mai matsakaicin tsawo da dogon hanci, wadda kallo ɗaya zaka mata ka tabbatar da cewa hutu da jin daɗi irin na masu kuɗi ya ratsa jikinta. Tana biye da waɗannan yaran a baya. Fuskar ta ƙunshi da fara'a da kuma murmushi mai yalwa, wadda hakan ya bayyanar da dimple ɗinta da yake kumatunta na hagu da na dama. Tana ɗauke da wani kyakkyawan yaro wadda bai fi shekara 3 ba a duniya sak. Kamanninsa na Muhammad Khalifa Mai Goro ne. A bayanta kuwa shine na hango Khalifa Muhammad Mai Goro, shine ya fitowan ƙarshe, yana riƙe da ƙananan akwatuna masu kyau guda biyu a hannun shi, shi ma fuskansa ƙunshe da murmushi, da alama magana suke da uwar gidan nasa, wato uwar gida sarautar mata Aishatu Uwaishi da ke gaban shi. Farha, ƙwaya ba ni Jawad ki amshi jakarku. Da gudu Jawad ya zame hannunsa daga na Farha ya koma wajen Aisha. Harara Khalifa ya watsa wa Aisha mai nuni da zallar soyayya da ƙauna da ke cikinta. Hajaran ce zan bai wa ɗaukan akwati. Murmushi ta sake domin dama sarai ta sani hakan ne zai kasance. Wani irin ƙauna yake yi wa yarinyar nan tamkar Hajaransa da ta tafi. A haka suka dinga takowa har zuwa inda motocin Mai Goro suke nan suke zaman jiransu. Ƙofofin motocin duka a buɗe suke, suna jiran isowar bus ɗin nasu. Suna hango su a hanzarce suka amshi akwatunan hannun shi suka shige mota, shi da iyalan nashi baki ɗaya mota ɗaya suka shiga. Kwaɓe fuska Jawad yayi yana duban Aisha ya ce, "Anna, ba gidan Ammi za mu fara zuwa ba ne dama?" "Ban sani ba, ka tambayi abbinku," ta yi magana cikin ɓacin rai tana gyara wa Fu'ad kwanciya a jikinta. Yaron ya juya ya dubi Khalifa yana son ya masa magana, amma tsoro da fargaba sun cika shi saboda last time ma da suka zo hutu ya ce ba za su ƙara zuwa wajen Ammi ba saboda suna zuwa su dami mahaifiyar shi da ƙiriniya, su hana ta hutu, su hana ta nutsuwa. Don haka babu wani wanda zai hana uwar shi hutu da sukuni a rayuwa. Ita ma Farha kallon abban nasu ta yi, ita kanta tana so su je gidan Ammi saboda tun suna can sun yi waya da Ammi, an haɗa su da Amra da Afaf, jikokin Ammi kenan, wato yaran Basma da Haidar da kuma yaran Mus'ab. Dukansu suna nan a gidan Ammi suna hutu. Khalifa ya ɗaga kai ya kalle su ya ce, ya tsuke baki ya sake mai da kansa ba tare da ya faɗi abin da ya niya faɗa ba, abin da ya niyan faɗa ba. Jawad kuwa ganin hakan ne yadda mahaifinsu ya wani ɓata rai ya sa ya yi shiru. Can ya kasa shirin, murya a sanye ce, "Please Abu, I'm sorry Abu, a kai mu gidan Ammi, mun yi alkawari ba za mu ƙara mata fitina ba." Bai ce mishi komai ba. Ganin hakan yaron shi ma ya ja baki ya shiru saboda mahaifin nashi ya tsuke fuska. Cikin 'yan mintuna suka isa katafaren gidansu wadda yake Nasarawa Miller Road. Tamfatsetse kuma haɗaɗɗen gidan da Khalifa ya gina musu, wadda ya ɗauki shekaru kusan nawa yana gina shi. Mansion house ne na gani na faɗa.
A parking space kuwa motoci ne wadda suke nan aƙalla sun kai nawa a jibge. Yayin da su Jibril suka zo suka buɗe musu ƙofa, ta zuro ƙafarta guda ɗaya waje ta fito daga mota, wayarta ta soma ringing, ta dakata da fitar da take daga motar. Farha ta ɗaukar mata Fu'ad. Duba mai kiran nan ta yi, Inna ce. Ta yi mamaki da ta ga namban Najeriya, da alama ta dawo gida kenan daga jinyar ƙafarta da Khalifa ya fitar da ita ƙasar Saudiyya. Tsagas kawai ta yi bayan ta kara a kunninta ta ɗaga kiran ne game da sallama. Daga ɓangaren Inna wata amsa mata. Na yi sa'a kenan, kar dai har ki ce mini kin dawo. Murmushi Aisha ta yi game da cewa, ni ma yanzu a raina nake cewa ashe kin dawo. Eh wallahi, kwana na 5 da dawowa. To ya jikin? Jiki alhamdulillah, na samu sauƙi sosai. Ki taya ni wa Alhaji Halifa godiya, Allah Ubangiji ya saka masa da mafificin alkhairi ya ƙara buɗe. Amin amin, babu komai ai. Cikin satin nan ma za mu shigo ta kai ɗin insha Allahu. Su Mairo za su zo su tare a sabon gidansu, masha Allah. An gama gidan kenan. Kai Indo, hakikanin gaskiya babu abin da za mu ce da ke sai dai godiya da fatan alkhairi ke da Khalifa. Kaf ƙauyen nan, kaf karkaran nan, babu wanda bai ci arzikinki ba, babu wanda arzikinki da na mai gidanki bai bi ta gidansa ba ko kuma ta kansa ba. Ashe haka rayuwa take? Dama baka san wanda zai taimake ka ba, kuma baka san wanda zaka ci arzikinsa ba. Ki yi haƙuri Indo, ki yafe mini, ki yafe min Indo. Ba zan taɓa daina neman yafiyarki ba har ƙarshen numfashina. Ta ƙarishe magananta cikin rauni da yake nuna nadama tsantsa a muryarta. Kin wuce in hakan inna, ya wuce inna, ya wuce ba sai mun zo kawai. Allah ya ji ƙan mahaifinki Indo, Allah ya ji ƙansa da rahama, ki gaishe min da masu gida. Ina kishiyata? Murmushi ta yi ta ce shikenan, duk suna lafiya, za su je. Ta yi magana tana kashe wayar haɗi da maida ta jaka, ta ƙara fitowa daga motar daga cikin zuwa sannan tuni Khalifa da sauran yara suna cikin gida, don haka ta taka a hankali ta bi bayan su a nutse, su kuma suka rufe motar. Tafiya take cikin tsanaki cikin takunta na cikakkiyar mace wadda ilimi da wayewa suka zauna a jikinta daram dam. Cikakkiyar mace ce mai ilimi wadda ta san abin da take yi. Cikakkiyar mace ce mai ilimi wacce ta gogu da ilimin rayuwa da kuma ilimin zaman duniya. Bata shige ciki kai tsaye ba sai da ta kira Momi. Bayan ta kira Ummi ta sanar mata da dawowarsu, ta tabbatar da komai yana tafiya lafiya a cikin sabon gidan da Khalifa ya gina musu. Ya ɗauke shi ma duk wata larura na Momi, domin Dadi mutum ne mai matuƙar girma da muhimmanci a rayuwar shi. Hakan yasa ba zai taɓa mantawa da alkhairin Dadi a gare shi ba. Tun daga ranar da ya san abin da ke faruwa, ya amshe duk wani ɗawainiyan da Aisha take yi nasu, ya karɓe ya ci gaba da jan wannan ragamar ɗin. Zuciyar Khalifa mai matuƙar kyau ce, ya manta da duk wani cutar da mai cuta ya yi masa, ya rama kowace cuta da alkhairi, wadda hakan ya sa ita ma Aisha ta ƙara ƙaimi ta ci gaba da kyautata ma duk waɗanda suka jiɓance ta na kusa da na nesa. A nitse cikin farin ciki cikin nishaɗi da ƙaunar iyalin nata ta shigo cikin gidan, bakinta ɗauke da sallama. Babu kowa a falon lokacin da ta shigo katafaren falon da zai sada ta da sassa daban-daban na cikin gidan. Ɗakunan matar gidan, ɗakunan yaran gidan, ɗakunan mai gidan, banɗakuna na cikin gidan da kuma kicin da kuma shashin baƙi mata da kuma shashin baƙi maza, sai shashin mai gidan karan kansa. Tun bata gansu ba ta san ba za su wuce suna ɗakin yaran ba. Murmushi kawai ta yi haɗi da zare mayafin da ta yi rolling da shi a kanta, ta nufi kicin ɗin gidan don ta dubo masu aikin gidan, waɗanda dattijan mata ne guda biyu rak masu taimaka mata a aiki. Sai guda ɗaya da bata wuce shekarunsu ba, bata kai su ba, wadda a yanzu haka ta san suna can ne saboda sun san da dawowarsu. A mutunce suka gaisa, kai ba za ka ce ‘yan aikinta ba ne. Ta duba abin da suke yi, ta gaya musu abin da za su dafa ma yaran da abin da za su haɗa mata da abin da za su haɗa wa mai gidan. Wayyo Allah, da abin da za su haɗa mata nata, amma girkin mai gidanta ita da kanta take yi duk yanayin da take ciki. Daga nan ɗakin yara ta nufa, ɗakin Farha na buɗe sai labulen da yake a sake.
Ta buɗe ta tura kanta ciki ta duba ta. Ƙarar ruwan da ta ji ne a toilet ya tabbatar mata tana ciki tana wanka. Murmushi kawai ta sake, ta san wanka take. Da alamun da ƙyar idan ba gidan Ammi zai kai su ba. Ficewa ta yi daga ɗakin ta shige na ɗakin su Fu'ad, yana zaune a kan gadonsu. Duk yaran nan suna nan a ɗaure da tawul, da alama wanka ya musu dukansu, domin ga kayansu nan akan gado yana fesa musu turare. Gefen gado ta zauna tana kallon su tamkar yaya da ƙannen shi haka yake zaune da yaran shi, tamkar abokanan shi haka kawai wani lokaci yake mu'amala da su. Shi yasa za ta iya cewa sun fi ma son mahaifin nasu fiye da ita mahaifiyarsu. Kusan duk wata hidimarsu baya gajiya da yi idan dai har yana ƙasan ko kuma in yana tare da su, shi yake musu komai. Hakan ya sanya yanzu ɗin ma ta zabga tagumi tana kallon su, tana jin hiran da suke yi da dariyansu. A haka ya kammala shirya yaran nan tsaf daidai lokacin da Farha ta shigo. Ta yi matuƙar kyau ba kaɗan ba cikin shaddan ta Buba har ƙasa, yellow ne mai adon red da stonework. Shigen kayan da yake jikin yaran nan kenan su Jawad, yellow and red. Good ƙanwata, wani lokaci yakan kira Farha da ƙanwarsa. Kin fi kowa kyau. Murmushi ta yi cike da jin daɗi. Yana son yarinyar nan sosai saboda kama da take da shi matuƙa. Ita da Jawad sun fi kama da shi. Jawad ya taɓe fuskan shi. Abbi, Abbi, Abbi. Yana langwaɓe kai, ya san me yake nufi, saboda haka ya shafi kansa. Baka ga yadda kai kyau ba ne, my twins? Shi ma haka yake kiransa wani lokaci saboda kamar da yake da uban nasa. Sunan yana yi wa Jawad daɗi sosai, saboda haka ya sake murmushi ya yi wa Farha gwalo a ɓoye, ta kai masa duka a ɓoye bayan Khalifa ya je ya ɓuya. Abbi, gwalo yake mini. Kamo hannun Jawad yayi ya dawo da shi kusa da ita, ya kama hancinsa ya riƙe. Ba na son tsokana, ba ta haƙuri. Baki a taɓe ba ta haƙuri, shi kuma ya juya ya kalli Farha. Ke kuma big sister ce, sai kin ƙara haƙuri. Kamar za ta yi kuka ta ce, haɗe min kai suke fashi da Fu'ad. Abbi, ki ƙyale su ƙanwata. Ki ce wa Anna ta samo miki ‘yar uwa, ke ma shikenan kin huta. Ta juya ɓangaren da Aisha take tana kallon su. Hannunta tana nan a harɗe, ta harɗe ta yi wajenta da gudu alamun roƙo. Don harara ta sakar wa Farha ta yi kaɗan, ta juya kamar za ta yi kuka ta kalli Khalifa da ta ɗaga kafaɗunta duka biyu tana taɓa bakinta tana nuna mishi alamun Aisha ta ƙi. Shi ma narkewa ya yi mata da alamu na yanayin ban tausayi da yanayi na roƙo, ya girgiza kai yana duban Aisha. Haba maman yara, please a taimaka mana a sake bamu baby girl. Duban shi tai tana masa sanin da ido na yadda yaran nan suka yi shiru suna jin jiran amsar Aisha. Ta rasa yadda za ta yi da yaran nan da suke da shegen son yara. Hatta Fu'ad wadda bai wuce shekara 7 ba, idan ya ga yaro ko yarinya sai kawai ta miƙe ta fice daga ɗakin tana murmushi ƙasa-ƙasa. Kayan jikinta ta cire ta ɗaura tawul, tana tsakiyar ɗaurawa ta ji ya rungumo ta ta baya. Ya amshi tawul ɗin da ke hannunta. Tana rungume a jikinsa ya ɗaura mata kanshi akan kafaɗarta yake cewa, kin ƙi ki kawo mana agaji da ni da yarana. Murmushi kawai ta fitar mai sauti ba tare da ta ce masa komai ba. Sai da ya gama ɗaura mata tawul ɗin ya birkito ta baki ɗaya suka fuskanci juna. Yana shaƙar ƙamshin turaren da ke jikinta. Idanun shi na cikin nata yana mata wani irin kallo mai tafiyar da zuciya. Da gaske muke Anna, muna son yara, ba za ki agaza mana ba? Hannunta ta dunƙule ta ɗora kan ƙirjinsa da murmushi. Allah ya kawo mana su, Abbi. Ɗan jim ya yi sannan ya ce, amin, mu je na wanke matata. Ta ya ɗaga ta yana takawa da ita tana dariya ta ce, Abbi kai dai baka gajiya. Ka wanke yara ka wanke mamansu. Murmushi ya sakar mata tare da cewa, dama na samu. Ina da cikakken lokacin yin haka. Idan ban muku hidima ba wa zan yi wa hidima a rayuwa? Ta yi shiru tana gyaɗa kai cike da jin daɗi da hamdala ga Allah da ta ƙara yi. Ɗaurin ɓoye kenan kashi na 44 kuma kashi na ƙarshe da yardan Allah.
Har ila yau kuna sauraron wannan labari ne daga taskar Ɗan Hamza mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe, wadda ya samu rubutowa daga Safiya Abdullahi Musa Huguma. Sai da ya saka ta a cikin bahon wankan sannan ya fice tare da cewa, "Ki jira ni minti 1." Sai gashi shi ma ya dawo ɗaure da tawul. A tare suka yi wankansu suka fito. Tsaf ya shirya shi ma, ya bata wasu kaya wadda kalar su ɗaya ne da nashi shi ma, da kuma kalan na yaran ne duka. Shadda ce irin ta Farha. Tana tambayar sa, "Me ake? Wai ma tukunna ina za mu je ne?" Bai ce mata komai ba, ya ce, "Ki zuba ido ki gani." Bayan ta gama shiryawa, cikin sabuwar mota fara ƙal da ba a taɓa shiganta ba ya fito da ita, suka shiga suka bar gidan. Kamar yadda ya faɗa, zuba ido kawai ta yi domin ta ga ina za su je. Ba su zame ko ina ba sai gidan Ammi. Sam bata gane abin da ke faruwa ba sai da suka shigo cikin gidan. Tafkeken falon Ammi wadda yake cike da kayan gyara da decoration ɗin da ya sha, da kayan ciye-ciye da kayan ƙyale-ƙyale. Matar Mus'af Basma, in ƙanwarta kuma matar Haidar, da sauran yaran baki ɗaya suna falo. Suna cikin shiga dukkansu iri guda. Duka sun kashe ƙwaiƙwayen da ke falon ɗin wadda yake ɗauke da kaloli, suka kama wasu rubutu. Bayan an kunna ne kuwa wasu rubutu suka bayyana. Ta ɗaga kai tana karantawa, a lokacin ta gane me ake nufi. Murnar cikar aurensu shekara 14 cif cif aka shirya. Sun jima a gidan Ammi suna sada zumunta game da ciye-ciye da shaye-shaye. Duk familinsu suna nan, kana ganin su kasan suna cikin farin ciki da walwala. Ba su tashi daga wurin ba sai bayan sallar magariba, kafin a soma tafiyar maganar tafiyar su Jawad suka soma nacin su dai a bar su a gidan Ammi. Dama ya shirya hakan, saboda haka ya ce su zauna ɗin. Sun miƙe suna mata sallama, ta dakatar da Khalifa. "Auren Amal ya taso fa. Ina son in gaya maka, ita da Zinatu za a haɗa aurensu." Ya ɗan sosa kunnen shi kaɗan sannan ya ce, "To yanzu Ammi, ya za a yi kenan?" "Abin da ka ce haka za a yi. Abin da ya dace, yadda ka yi wa Maryam su ma haka ya kamata ka musu." "Babu damuwa Ammi, za a yi duk abin da ya dace insha Allahu." "To Allah ya taimaka, ya yi wa dukiya albarka, ya albarkaci rayuwarku." "Amin, amin, amin ya Allah, amin." Daga haka suka juya za su wuce. Babban yaron Haidar wato Afan da ke zaune yana cin abinci Khalifa ya kalla. "Afan, ya jikin naka dai?" "Da sauƙi Abbi." "To masha Allah, Allah ya ƙara lafiya." "Amin," ya amsa masa shi ma. "Anti, na sha amar anti, wayo Allah, anti na, a sha amarci lafiya." Fatima matar Mus'ab ta yi magana ƙasa-ƙasa cike da dariya. Hararanta Aisha ta yi sosai. Sosai da sosai jininsu ya haɗu da Fatima, saboda Fatima tana matuƙar girmama ta kamar yadda Basma take girmama ta. Wadda hakan ya sa ita ma ta ɗauke ta kamar yadda ta ɗauki Basma ƙanwarta. "Wani amarci za mu sha shekara 14 da aure? Shekara 14 ba wasa ba fa, ko kin manta? Da ku muka gama murna a yanzu. Kullum fa anti jin kanku kuke yi tamkar wasu sabbin ma'aurata. Abin ma naku da ban mamaki da burgewa yake da kuma ban sha'awa. Kullum hiranku muke da abban Ummu Salma, wai ba za a ba mu sirrin ba ne, mu ma mu hau kan network." Dariya Aisha ta yi sosai, ta sha jin waɗannan maganganun a bakin mutane da dama, musamman ma Hanan. Har wani lokaci ta rasa amsar da za ta ba su. Ita dai ta san ƙaunarsu daga Allah ne, amma jigon abin kuma na tafiyar da rayuwarsu shine haƙuri da juriya. Abu na gaba kuma, uwa uba kenan, wato kawaici da uzuri ga junansu. Sai kuma na abu na ƙarshe, soyayya don Allah. Haƙiƙa kuma soyayya don Allah ba ta gushewa kuma ba ta ƙarewa. Ni dai dukanku idan za ku yarda kuna bautar Allah, to kun ci riba. Ku yadda aure ibada ne, ku yi shi a matsayin bautar Allah.
Sannan kowa ya yi ƙoƙari ya sauke haƙƙin ɗan uwansa da Allah ya ɗora mishi a kan shi. Haka zalika, kowa ya yi ƙoƙari ya kyautata wa ɗan uwansa daga cikinku, haka kuma kowa ya yi ƙoƙari ya girmama ɗan uwansa daga cikinku. Wannan su ne kalaman da ta gaya wa Fatima, waɗanda ta jima tana musu dalla-dalla. Haƙiƙa waɗannan kalmomi sun ƙunshi abubuwa masu matuƙar girma ba kaɗan ba. Sun ƙunshi abubuwa masu muhimmanci da dama, wadda sai sun samu zama da Aisha ne za ta fayyace musu, za ta nemi sani da cikakkun bayani da kuma ƙarin bayanai a kai. Ita ce ta soma gama shirin kwanciyanta tsaf, ta haye kan gado tana jiran shi. Duk wani shiri da ta gama komai, domin ta gama karantar mijin nata, saboda haka ne ta gama duk wani shirin da ya dace. A cikin satin da suke shirin tahowa Najeriya, yana zirga-zirga bai samu zama ba. Tana kallon shi ya gama komai ya iske ta. Yana murmushi ya sanya ta a jikinsa, inda yake shakar ƙamshin jikinta mai shiga rai da tsayuwa a zuciya. Uwaisha, me labari? Na ga bakinki kamar da magana ko? Ƙara ƙanƙame shi ita ɗin ma ta yi sosai, ta zagayo da hannunta ta bayan shi da murmushi a fuskanta. Ta ce, ina godiya ga Allah da ya yi mini baiwa da kuma ni'ima, babban baiwa da ni'imar da ya yi mini da nagartaccen miji wadda babu tamkarsa. Kai ne, kai ne, kai ne baiwata ta farko, kuma kai ne ni'imata ta farko a rayuwata. Ina ƙara roƙa maka alkhairi da kuma rahamar Allah da kuma jin ƙan Ubangiji a gare ka duniya da ƙiyama. My life, ina maka albishir, a halin yanzu haka ina ɗauke da juna biyu. Idanu ya zaro da zumuɗi yake dubanta. Are you serious, Uwaisha? Kai ta kaɗa masa. Da gaske nake maka, my hubby. Babu irin wannan zolayar a tsakaninmu, ba zan taɓa ja maka rai akan abin da na san kana so ba. Allah na gode maka, Allah na gode maka da dukkanin baiwa da ni'imar da kai wa rayuwata. Allah na gode maka da ka bani matar aljanna tun a nan duniya. Waisha, duk abin da zan gaya miki a kanki, ina jin tamkar na rage miki darajar ki ne, ina ji tamkar na rage daraja da so da ƙimar da nake ganin ki da shi a rayuwata. Ni ne na ya cancanci na yi wannan godiyar wa Ubangiji na farin ciki da baiwa da yi wa rayuwata baki ɗaya ba zai misaltu ba. Ka zamo silar warwarewar duk wasu abubuwa na rayuwana. Ni ne ya cancanci na yi wannan godiya mara misaltuwa. Ka zamo silar warwarewar duk wani ɗaurin ɓoyen da yake rayuwata. Ka zamo silar warwarewar duk wani ɗaurin ɓoye da yi wa rayuwata da baibayi. Ina son ka Abbi, ina son ka sosai, ina son ka Abban Farha, ina son ka Abban Jawad da Fu'ad da kuma unborn baby. Dariya ta yi tana ƙara shigewa jikinsa. Zumuɗi dai, Your Royal Highness. Kin ga laifina ne? Yara nake so, dozin biyu nake so ki haifa mini. Bara ma na ƙara ba da himma ko za su zamo biyu, idan kin tashi haihuwa sai ki haifo biyu. Dariya zancen ya bata, a ranta take cewa ina ta ina ake hakan ɗin. Cikin aminci da salama da so da ƙauna da kuma sallamawa ga juna suka shige duniyar ma'aurata wadda ke cike da nutsuwa da aminci, wadda ya zo daidai da inda ni kuma nake cewar alhamdulillahi allazi bi ni'imati tatimmu salihat. Muna ƙara miƙa ɗimbin godiya ga dubun masoyanmu da suka kasance da mu a kowane lokaci, suke ba mu goyon baya bisa karance-karancen da muke kawo muku. Haƙiƙa soyayya ba ƙarya ba ce. Allah Ubangiji ya ƙara mana danƙon zumunci, ya sada mu da alkhairansa. Ya Allah ya yafe mana kurakuran da ke cikin wannan labari daga karatu zuwa rubutu. Ladan kuma ya mana haɗi a kai, amin summa amin. Duka duka nan muka kawo ƙarshen wannan littafi mai taken Ɗaurin Ɓoye. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Allah Ubangiji ya raba mu da sharrin mutum da aljan. Sai mun haɗu a littafi na gaba. To, littafi na gaban dai ban san sunan shi ba tukunna, sai dai kawai na ce mu je zuwa na gaba, da yardan Allah ba da jimawa ba Duk labaran da muka fara za su kammalu yanzu ba da jimawa ba. Sabin da ma za su zo, za su zo nan kusa. To ga dai ɗaurin ɓoye ya zo ƙarshe. Haka zalika kuma abubuwan da dai na yi ta bayani a baya, da Allah ku fahimce ni kuma ku fahimci me nake bayani. Abu ne da yake nan a fili, kamar yadda muka yi bayani, sallah ita ce muhimmi kuma jigo, lokacin tana yi a tashi. Haka zalika ke ma matar aure, idan mai gida ya dawo, a bashi lokacin shi. Wannan shine kawai abin da za ku yi mana mu kasance cikin farin cikin hakan. Duk sauran abubuwa idan har waɗannan suka samu, sauran masu sauƙi ne. Don haka a huta lafiya, sai mun haɗu littafi na gaba.